Yanzu ne kake ganin arha iyayen saboda kana da su. Amma akwai ranar da zaka so in duniya ka mallaka ka ga babanka ba za ka gan shi ba. Wannan kalmar ta Allah ya maka albarka ka rasa ta. In duk duniya za ta taru ta cewa na Allah ya ma albarka, wallahi bata kai wannan tasa ƙwaya ɗaya ba. Shi yasa muke ganin baiken wasu da rashin hankalinsu da rashin tunaninsu, ina hankalinsu ya tafi suke ƙyale iyayensu su tafi bauta wasu. Wannan sakarci ne ƙwarai da gaske. Duk wani wanda kake ganin shehinka ne kaza, shehi Allah ya bar girma, Allah ya bar karama, amma ubanka sama yake da shehinka a wajenka. Shehinka bai haife ka ba, ubanka ya haife ka. Shehinka zai iya cewa Allah ya tsine ma bata kama ka ba, amma billahi allazi ubanka da wasa tsaki yayi ma sai ya kama ka. Tsaki in dai da mummunan nufi yayi maka sai ya ci ka, kuma ka rubuta ka ajiye ka gani. Daka kowa a girmama shi, amma a sani bayan girman Allah da ma'aiki babu ya girman iyaye. Shi yasa duk inda Allah zai faɗi mai girma da ya cire kansa da annabinsa iyaye ke faɗa, kuma ya san shehunnan suna nan. Amma ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun ja kunnen ɗan adam ya kula da iyayensa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini wa idha akhadna mithaqakum wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini. Har Yahudawa duk iskancin su an ce su bi iyayensu, amma sai kai musulmi ka ce zaka kangare wa iyaye ka ɗauka zaka zauna lafiya, ba zaka zauna lafiya ba abadan. Duk wata giyar isa da kake jin ka taka, iyayenka sama suke da kai. Ɗa yana iya fin iyaye matsayi a rayuwa. Zaka iya zama wani abin da iyayenka ba su zama ba. Zaka iya gwamna babanka bai gwamna ba. Zaka iya sarki babanka bai sarki ba. Zaka iya zamawa attajiri babanka talaka ne. Zaka iya zamawa kasurgumin malami amma babanka ba malami ba ne. Amma wallahi ka sani duk da haka ya fi ka. Kai aka ce ka bi shi, kai yake bi bashi, ba kai kake bin sa ba. In akwai wani matsayi da ɗan adam zai taka ya fi ƙarfin ya bi iyayensa, matsayi ɗaya ne, shine na annabta. Amma ko annabawa Allah jan kunnen su yake ku bi iyayenku. Wasu daga cikin su ma fa iyayensu ba musulmi ba ne, amma aka ce ku koma ku bi su. Annabi Isa proud yake da cewa Allah ya ce in bi babata, saboda shi bai da baba. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya horin da in bi uwata, bai sa ni in zama kangararren ɗa matsiyaci ba, domin asalin tsiya shine faɗa da iyaye. Talauci ba shine tsiya ba, talauci talauci sunansa. Amma in kana son ka ga matsiyaci, to ko ya fi kowa kuɗi a duniya, in dai zai yi sa'insa da iyayensa matsiyaci ne shi, domin wannan arzikin ba zai masa komai ba wallahi. Da ka a hirɗinka ka bi iyayenka, ka kyautata musu, ka rarrashe su, ka ja hankalinsu har su so abin da kake so wanda bai saba wa Allah ba. Kar ka yadda kai faɗa da su akan abin da yake kawalwainiya ce, rana ce akan tsakiyar titi, ƙyallin rana ne akan tsakiyar kwalta, kawalwainiya ce, ba tabbas ba ne. Da ka zo ne zaka ga me babu.